Turƙashi, an bayyana babban dalilin da yake kawo yawan 'yan luwaɗi da maɗigo a Najeriya.
A rowa wata tafi wata.
Wani mawaƙi mai amfani da shafin sadarwa na Instagram ya wallafa wani rubutu a shafinsa dangane da 'yan luwaɗi. Mutumin ya bayyana babban dalilin da ya sanya ake samun yawaitar 'yan luwaɗi a wannan 'yan shekarun, musamman ma a Najeriya. Mawaƙin ya alaƙanta hakan da matsalar yunwa da talauci a matsayin manyan dalilan da suka sanya mutane ke shiga harkar maɗigo a Najeriya. Wannan mutumi mai amfani da shafin sadarwa na Instagram ya wallafa wannan rubutu ne a shafinsa domin sanar da mutane dangane da wani bincike da ya yi da ya sanya ake samun yawaitar 'yan luwaɗi a Najeriya cikin wannan 'yan shekarun. Mutumin wanda yake mawaƙi ne mai suna Jaywon ya bayyana yunwa a matsayin babbar abin da take kawo yawaitar luwaɗin, duk da dai ya bayyana cewa wasu mutanen suna tsanar gangar jikinsu tun daga lokacin da aka haife su, inda suke fatan samun wata hanya da za su canja gangar jikin nasu.
Wata.
A cewar shi, yunwa da talauci su ne manyan dalilan da suke sanya yawancin 'yan Najeriya shiga harkar yin luwaɗi, saboda akwai da yawa daga cikinsu da ba sa farin ciki akan wannan abin da suke yi. Hakan yake nuna cewa akwai wani dalili da ya tilasta su suka shiga wannan harka. A 'yan shekarun nan dai ana ta fama da samun yawaitar 'yan luwaɗi da maɗigo a faɗin duniyan nan, inda namiji ke neman ɗan uwansa namiji, haka ita ma mace take neman 'yar uwarta mace.
Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata.